Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na musamman wanda yake zo muku a duk shekara sau biyu a shekara, wanda muke yin shi a jajiberin sallah, tare da ni Hawa Isa Abdullahi. Yanzu muna cikin unguwar Kurna, inda za mu tattauna da 'yan mata da ƙananun yara da iyayen yara waɗanda suke yin ƙunshi da kitso da gyaran kai. Yanzu dai da farko za mu fara da zuwa gidan ƙunshi inda za mu tattauna da su. Salamu alaikum. Sannunku. Ya ƙunshi?
Alhamdulillah.
To, masha Allah. Ya sunan mai ƙunshin tamu?
Sunana Khadija.
Kina zaune ne a wace unguwa?
Kurna, layin masallaci.
To, masha Allah, ga mu yau Allah ya kawo mu jajiberin sallah inda ake yin ƙunshi a wannan gida. Yauwa, da farko ki faɗa mana yanayin yadda al'amuran yake kasancewa na ƙunshi.
Gaskiya dai masha Allah, alhamdulillah. Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka na jajiberin ƙaramar sallah. Masha Allah, mutane suna ta ɗan zuzzuwa haka, kowanne da kalan adon da ake yi mai.
Yanzu ƙunshin wane kala da wane kala kike yi?
Ina yin baƙin lalle da jan lalle.
Yanzu kamar shi wannan jan lallen da na zo na tarar kina yi, kamar a wane kan farashi kike yin shi?
Shi wannan jan lallen ina yin shi 2,500. Shi kuma baƙi na hannu ana yin shi 500.
Idan kuma da ƙafa fa?
In har da ƙafa za a yi shi 2,000.
2,000 ake yin shi baƙi? To shikenan. Wane irin ƙalubale kike fuskanta musamman idan mutane suka yi miki yawa in kika zo yin ƙunshin?
Gaskiya dai ana samu kamar dai haka yanayi na cin layi, wannan ya tambaya tun jiya kuma washe gari an ce ya dawo bai dawo da wuri ba. Kuma in wani ya zo shi ma ya riga shi, gaskiya ina fuskantar ƙalubale ta wannan ɓangaren.
To wane irin nasarori aka samu a wannan sana'a ta ƙunshi?
Gaskiya na samu nasarori daban-daban. Na samu nasarori kala-kala.
Yauwa, kin ce kin samu nasarori da yawa a wannan sana'a taki ta ƙunshi. Kamar wace irin sana'o'i, kamar wane irin nasarori kika samu?
Gaskiya na samu nasarar wani dan wani zubin ma haka ban da kuɗi, in na ɗan yi ƙunshi ina samun kuɗi, kin ga ta nan ma na ƙaru.
Masha
Ina kashe al'amuran gabana.
Masha Allah. Ya sunanki?
Sunana Sadiya.
To yauwa Malama Sadiya, sannan ki mun zo mun tarar da ke a wannan gidan ƙunshi. Me ya jawo hankalinki har kika tsallako duka, kika tsallako masu ƙunshi kika taho nan?
To abu na farko dai shine ita wannan mai ƙunshin na farko ƙawata ce. Kuma sannan ta iya lalle, zanenta yana burge ni.
Awo, saboda ƙawarki ce shi yasa kika taho kenan.
Kuma ƙawata ce ita, sannan kuma zanenta iya burge ni, kuma sannan lallen ta ga arha ga kyau.
Yauwa Malama Sadiya, wani irin shirye-shirye kika yi a wannan sallah?
A na yi shirye-shirye kala-kala. Na farko ma ga yin ƙunshin nan, sannan na je kitso, kuma sannan Allah ya kai mu wayewar gari gobe Idi, za mu je Idi insha Allah.
Ki ce ke dai gabaki ɗaya dai kin gama komai naki wanda ake buƙata a ranar sallah.
Alhamdulillah. Komai mun gama in Allah ya yarda.
To masha Allah, haka ake so ai. To malama, mun ganki a zaune, layi ne bai zo kanki ba ko yaya?
Wallahi ke dai bari, tun safe muke nan, to layi ne dai har yanzu bai zo kanmu ba.
Tun safe kamar zuwa wani lokaci ko lokacin da kuka zo?
Kamar zuwa ƙarfe dai 10 muna nan wajen, amma kin ga dai har yanzu da layi.
Yauwa, me ya hana baki je wani gurin an yi miki ƙunshi ba, duba da tun lokacin da kika zo har zuwa wannan lokacin ba ki samu an yi miki ƙunshi ba?
Gaskiya kan saboda ita ce take mun ƙunshi, duk shekara ita take mun ƙunshi, ta nake zuwa take mun. Shi yasa kuma na fi son nata ne.
Kin fi son natan kenan. A wata wani shirye-shirye kika yi na Ranar sallah?
Gaskiya shirye-shirye dai an yi su da yawa, saboda kin ga ƙunshin nan ma duk dare zan zauna a yi min ƙunshin nan. Kuma gobe insha Allahu za mu je idi, mun gama shirin mu.
Baki da matsala da tela kenan?
Gaskiya dai bamu da matsala insha Allahu, ko yau a yi sallah.
Kice kin tsallake siraɗi.
Komai Mu duk sun zama ready, kawai jira muke.
Masha Allah. Haka ake so. Ga ki ke ma mun tarar da ke a gidan wannan ƙunshi. Ya sunan malamar tamu?
Sunana Firdausi.
To masha Allah. Yanzu an yi ƙunshin ko kuma yaya, jira kike yi ke ma?
Eh, an yi min ja ne, za a yi min baƙi yanzu.
Amma na gan shi kamar yanzu aka cire lallen.
Yanzu nan aka cire min shi, bai fi minti 30 ba.
A to masha Allah. A lalle kan ƙunshi ya kyau, kamar a in dawo da shi hannuna.
Ai da da dama da na ɗan ara miki.
To shikenan, masha Allah. Yanzu ya shirye-shiryen sallah?
A yanzu mun gama komai tsaf, jira kawai muke Allah ya kai mu gobe Idi.
Tela bai miki tsiya ba?
A gaskiya ni tela ce. Ɗinki ma nake na ajiye.
A to ke shar da ke a yanki.
Ɗinki ma nake na ajiye na tafi in gyara kaina.
A to masha Allah. Amma dai an cika mutane alƙawarin su.
A alƙawari aikin san kaya ne, in ka ɗauka dole zaka cika.
An cika shirya zuwa ziyara a wannan sallah?
A gaskiya zan yi ziyara sosai, saboda ina so in je in ga 'yan uwana da abokan arziki, kuma sannan ina so in je guraren wasanni haka dai in ɗan ga abubuwa sosai.
To masha Allah, Malama Firdaus, muna godiya. A yi shagalin bikin sallah lafiya.
Aha, na gode.
Sunana Hafsa.
Na ganki a gidan ƙunshi, me kika zo yi?
Ƙunshi na zo yi.
An yi miki ko ba a yi miki ba?
An mun.
Mu gani. A lalle ƙunshi ya yi kyau, to masha Allah. Na ganki a gidan ƙunshi, ke an gama miki ƙunshin ne ko kuma yanzu za a yi miki?
An gama yi min ƙunshi na. Gashi nan yayi mara.
Ya yi marin, yaushe aka yi miki shi?
Yau yau ɗin.
Wannan shine kalar da idan aka yi shi yake yi kenan. To ya sunanki?
Sunana Fatima.
To masha Allah. Wane shirin sallah kike, wane shirye-shirye kika yi na sallah?
Na yi shirye-shirye, an mun ƙunshi, an mun kitso kuma.
To masha Allah. Ko gobe ko yanzu aka yi sallah shar da ke kenan. Yawwa, masu kallon mu, kun ga dai da muka kaya daga gidan ƙunshi. Yanzu kuma za mu je gidan gyaran kai inda ake yin wankin kai da kuma kitso. Kuma za mu ga yadda.
Masu kallon mu, kamar dai yadda na faɗa a baya, yanzu dai ga mu a gidan Mama Nawara mai gyaran kai. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, sunanki?
Sunana Fatima Ibrahim Abdullahi, wadda aka fi sani da gurin Maman Nawara Salon Ammo.
To, masha Allah, Malama Fatima, mun zo mun tarar kina gyaran kai. Yanzu wannan gyaran kan wana kala ne? Na gani ban taɓa ganin irin wannan gyaran kan ba.
Wannan dai shi ake kira da wankin karkashi. Kin san gyaran kai kala-kala ne. Akwai steaming, akwai retouching, akwai saloon, sannan akwai stretching da dai sauransu, kala-kala ne.
Yanzu wannan dai shine na
wankin karkashi na gargajiya wanda muka fi sani, wanda ake haɗa shi da karkashi kenan.
To, shi wannan ya fi amfani kenan akan duk saura?
A'a, ba amfani ya fi akan duk saura ba. Kawai kowa da yanayin advantage ɗin wanda aka yi mishi yake fi mai aiki a kai. Wani in aka yi mishi wankin ƙarƙashin, in aka gama sai a yi sangas a jiki, daga baya kuma sai ya kwance ko kwana ɗaya haka sai ya kwance, sai ya dawo a ɗan mai stretching haka, sai kan ki ga ya fi tashi. Wani kuma ya fi so kawai a mai normal wash and set, a wanke kan, sai kuma ya zo a mai stretching da a shafa mai da dai sauransu, sai kan yayi kamar irin ya je yayi ya shafa mai, an yi mai salon ɗin.
Yanzu gyaran kan nan da ake yi yana kaiwa kamar kwana nawa kafin ya tuje?
To, zai kai kamar sati ɗaya.
Sati guda?
Eh.
To, masha Allah. Wani kamar ya fi wa masu gashi kyau abin tubarkalla.
Malama Amira kenan. A'a, wallahi ba wai ya fi musu kyau ba ne ba, ko inda ba su da gashin ma idan aka yi musu yana musu kyau. Kawai ya danganta da yanayin iya gyaran gashin. Aka musu su ma zai yi sosai yayi.
To, kamar wane farashi ake yin wannan gyaran kan?
To, gaskiya da yake mu yanayin area da muke, muna yin shi a cikin farashi mai sauƙi. Kamar a misali wannan wankin ƙarƙashin muna yin shi akan 500. Idan za mu yi wash and set muna yin shi akan 800. In za a yi retouching 1000, in za a yi packing gel 15 har da stretching, ya danganta da dai. In kuma za a yi maka iya kawai in ka shafo mai za ka zo kawai a ja maka kan a yi stretching da dai sauransu, shi ma za ka ba da wanke ne. In kuma iya stretching ne ma 500 za ka bayar.
To, Malama Fatima, idan na tsefe kaina kwa zan zo a yi min wannan gyaran kan. To, ya shirye-shiryen sallah?
Wallahi gashi nan shirye-shiryen sallah ana ta yi, gida dai a cike, masu gyaran gashi kowa dai tun
To, ke kina yi wa mutane gyaran gashin, kin yi gyaran naki gashin?
To, gani nan dai ina tafe, zan yi insha Allah, saboda ai na mutane yanzu ake yi, shi yasa ban samu na yi nawa ba. Amma mu ma muna tafe. Ba ga ko ƙunshi ban je ba, zan je da a yau.
Gaskiya da sauran ki, ke yanzu ba ki so a yi sallah gobe ba?
Gaskiya ba zan so a yi sallah gobe ba, na fi so a yi ta jibi. Saboda in samu ni ma in je a yi min ƙunshi, sannan kuma in zauna in yi gyaran kai.
To, masha Allah, Malama Fatima, muna godiya.
To, na gode.
To masu kallon mu, kun ga dai da ta kaya da mu a cikin wannan shirin namu mai albarka na jajiberin sallah, tun inda muka je gidan ƙunshi, yanzu kuma muka zo gidan gyaran kai, har ma aka gyaran kan nawa. To a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na jajiberin sallah, sai kuma idan Allah ya kai mu babbar sallah, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. A yi shagalin bikin sallah lafiya. Sunana Hauwa Isa Abdullahi.